Sirrin kimiyya ne littafi, wani sirrin soyayya ne littafi, wani sirrin rayuwa ne littafi, wani sirrin duniya ne littafi. Menene a cikin littafi? Littafi. Wani sirrin tausayi ne littafi, wani sirrin damuwa ne littafi, wani sirri na maraici ne littafi. Menene a cikin littafi? Wani littafin in an karanta shi sai an yi masa kuka, wani littafin kafin a ɗauko shi zuciya za ta yi shakka, wani littafin sirrin da ke ciki ya wuce ayyo ɗauka. Littafi, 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 littafi. Wani bayanin sarƙaƙiya ne littafi, wani bayanin ƙulla-ƙulla ne littafi, wani bayanin abin a kuka ne littafi, wani bayanin abin dariya ne littafi, wani bayanin ko cuta ne littafi, wani bayanin ko zalunci ne littafi, wani bayanin ko makirci ne littafi. Wani damuwarsa ne ne a ciki, wani ɗimuwarsa sai ya ɗauko ta.
Ina ma a ce wannan lokacin zai dawwama.
To ai babu wani lokaci da yake dawwamamme, ƙawata.
Idan aka ce na rasa Haris ko kuma na rasa Ilham, zan shiga masifa.
Babu abin da zai raba ni da ke sai mutuwa. Amma dai Haris kam, ki ƙoƙari ki rage sabon da kika yi da shi.
Ilham, Haris yana yi min soyayya da tafi wacce ni nake yi masa. Idan har ni ta nan gefen kina ganin ina son sa sosai, shi kuma ta gefen shi kenan ya kike tunani?
Namiji. To bari ki jin gaya miki. Namiji ba zai taɓa canzawa daga sunansa namiji ba. Kuma an halicci zuciyarsa zai iya ɗaukan soyayyar mace fiye da ɗaya. Zai iya ɗaukan soyayyar mata da yawa. Don haka ba zai taɓa canzawa ba.
Kuma ba zan iya zama da kishiya ba.
Ni ma shi ne fatana. Amma kuma ba lallai fatana ya zama tilas ba.
Bayan iyayena, babu wanda na yarda da su a duk duniyar nan sai mutum biyu. Wato Haris da kuma ke Ilham.
Ba za ki taɓa rasa ni ba, har abada. Amma Haris dai kam, ki ƙaddara za ki iya rasa shi. Wannan gaskiya ce mai ɗaci nake gaya miki.
Ga kuka idanuna kamar in bari sai in kasa.
Amma me yasa Ilham za ta yi min haka? Ta manta yadda ya ɗauke ta a rayuwata. Ta manta irin mahimmancin da take da shi a rayuwata.
Ba shi karewa.
Tabbas wannan kuskure.
Zana buɗe littafi, zana dinga lissafi, soyayya tana da dafi, ba ni ne na sa.
Ilham.
Na'am.
Me kike so?
Jabir nake so.
Na san kina so na. Wasu kuɗaɗe na ware nake so na faranta miki rai. Shi yasa nake so na ji me kike so.
Ina son abubuwa da yawa. Amma Jabir ya fi komai muhimmanci a gurina, don haka na baka gari.
Babu abin da Jabir yake so sama da Ilham. Shi yasa ma ya zaɓi faranta mata rai da abin da take so.
To, kuɗi nake so.
Shikenan, bari na tura miki, dama ina da account ɗinki.
Shigo, na gode sosai.
Tsakaninmu ba godiya. Ai kayana naki ne.
Ni ma taka ce ta har abada, Jabir. Kai na zaɓa kuma da kai zan yi rayuwa.
Wannan kalmar ta fi komai faranta min rai tun da muka shigo wannan shekara.
Na ji daɗi sosai da ya fito daga bakina.
Yaushe za mu yi aure, Ilham?
Yaushe kake so?
Ko yanzu ma ina so.
Gaggawan me kake haka, Jabir, akan abin da naka ne?
Kin san Hausawa sun ce kwai a baki ya fi kaza a kurki.
To ka ɗauka wannan kazar taka ce. Tana cikin cikin kama ba a kurki ba.
Allah ko?
Ƙwarai da gaske. Allah dai ban mu tare.
Gaskiya ne. Ba ni da wata fargaba a kan ki, Ilham.
To Allah ya tabbatar da mu tare.
Amin.
Ilham ba ta sona. Wallahi tallahi ba gaskiya bai. Ni na san Ilham tana sona. Wai in janye magana aurenta? Wallahi sai dai in bana numfashi. Ba zan taɓa rabuwa da Ilham ba. Kuma na tabbatar da cewa abin da ke faruwa tsakanina da Ilham shirin maƙiya ne, don haka ba zan taɓa zuba ido ba.
Ga kuka idanuna kamar in bari sai in kasa dainawa. In an buɗe littafin labarina ba shi ƙarewa.
Kamala.
Sultan.
Amma yanzu ya kake kallon abin nan?
Eh to, abu ne da kake so kuma kake da ikon nema, amma ya zo da matsala.
Dama ai ban yi zaton cewar zan sami yarinyar nan a cikin salin alin ba.
To yanzu idan haka ne, kai mai ka tsara?
Abokina, kawai ka san me matsalan? Kawai shigo mahaifinta cikin wannan harkar da shi ya lalata komai wallahi.
To yanzu haƙura za ka kenan?
A'a, kawai dai menene mafita yanzu, ya za a yi, mai shawara?
Ni dai shawarar da zan iya bayarwa ita ce ina so ka ɗan ja baya, ka ɗan daina zuwa na kwana 2 ka gani, sai kuma ka bar min sauran. Ni zan samu ita Yasmin ɗin da kuma ita Ilham ɗin in yi magana da su personally.
Ni kuma idan har Allah ya sa ka same su aka samu daidaito, insha Allah ba zan taɓa manta da wannan ranar da kai min a duniya ba.
Eh, zan jarraba.
Zan ji daɗin hakan sosai. Na gode ɗan uwa, ban mu kashi.
Ku faɗa min abin da yake faruwa. Wannan labari kamar labarin littafi wanda ba gaskiya ba. Ke Zinaru, ki gaya min me ya haɗa ki da mijin yayar Yasmin?
Amma wallahi ban san shi ba, shine ya tare ni fa ya ce yana so na. Kuma sannan ya ce yana so ya turo gidan ma zai aure ni. Sai ma daga baya fa na san mijinta ne.
Amma dai kin san wannan rigima ce kika ɗauko ta ko?
Umma, ba fa ni na ɗauko ba, shine ya zo da kansa ya ce fa yana so na.
To dakata ki ji. Gaskiya ba na son rigima. Muna zama mu cikin aminci da kwanciyar hankali da nutsuwa, ba zai yi ku ja mana rigima ba.
Amma fa Umma, tun yaushe ake neman mijin auren nan, kuma sai da Allah ya kawo shi sannan yanzu a ce ba a so.
To idan ma baki haƙura ba, kin dai san cewa mahaifinki ba zai amince da wannan al'amarin ba ko? Ke Ilham.
Na'am.
Lamarinki da Yasmin ya fi ɗaure min kai. Ke da har kika tambayi zuwa wurin bikinta, kuma sai gashi yanzu ana maganar zaki auri mijinta, ya aka hakan ta faru? Ke nake sauraro fa.
Mama, wallahi shine ya ce yana sona.
Me yasa a ranar da aka ɗaura masa aure da ƙawarki, a ranar zai ce yana son ki? Kuma Zinare ai ta je neman ki gidan, aka ce ba nan, kuma daga baya aka tabbatar min da cewa kina gidan. Ki faɗa min gaskiyar abin da yake faruwa.
Maganan gaskiya, mijin Yasmin ni ya fara gani mama. Ba ita ya fara gani ba, daga baya ya ganta.
Wace irin magana ce wannan kike min? Ban fahimce ta ba, warware min.
Wani dalili ne ya faru. A lokacin za a kai ta ɗakin mijinta. Kuma ta roƙe ni akan in je a matsayin ita ce. Bayan ya haɗu da ni, sai daga baya ta dawo.
Shi kuma ya ce ni yake so ba ita ba saboda ni ya fara gani. Wannan fa shine gaskiyar lamarin.
Kin sake ruɗa ni, Ilham. Wani irin labari ne wannan kike bani? A wai in tambaye ki, littafi ne kike karanta min ko ku amsar tambaya ta da ne miki kike bani?
Umma, wallahi amsar tambayanki nake baki, babu wani abu bayan wannan.
To wannan kuwa wani irin uzuri ne ya taso ya hana ƙawarki zuwa ɗakin mijinta a daren farkonta har ta wakilta ki ki je a matsayinta? Menene ya faru? Da ke fa nake magana.
Yanzu wannan kai shine abin da kake kira da soyayya?
Wato ni fa ban ga laifin da na miki ba.
Ka rabu da wannan tsinanniyar yarinyar.
Saboda me?
Saboda ba yarinyar kirki bace, ba ta da kirki.
Na ji ba yarinyar kirki bace, amma ba kya tunanin ta dalilin aurenta zan yi ta dawo ta zama mutum ne kirki?
A'a, wallahi kan mata kirki ta zamanta da rashin kirkinta. Ni ban damu ba ko mata uku za ka je ka auro. Ka je ka auro su, amma dai ban da Zinaru. Ba na son ta.
Murja, dan Allah dan Annabi ki bar wannan magana. Abin da ya kawo ni na zo ne mu tattauna magana akan komawar ki ɗakin ki. Kin gane? Gobe nake so idan Allah ya kai mu ki tattara ina ki ina ki. Ki koma ɗakin ki, ina ganin cewar zai fi miki. Dan ya fi zaman ki a gidanku.
To ai dole ma in tattara ina ina in koma. Saboda na ga alama tazarar da nake baka shine yake ba wannan tsinanniyar yarinyar damar da za ta shigo cikin rayuwarka.
Ba wannan na nema ba, dan Allah dan Annabi. Ki bar wannan magana, za mu yi ta daga baya. Kawai ina son Allah kai mu gobe ki tattara ki koma. Kar ki je garin wurin kwakwale kwakwalen magana ki ki tara mana mutane muna zaune mu biyu.
O ga mahaukaciya ko?
A'a, ni fa ban ce ba. Kawai cewa ne ki tattare naki naki sai ɗakin mijinki. Eh?
Hello Haris.
Ilham, ya kike?
Lafiya lau.
Kun jefa rayuwata cikin ruɗani.
Me ya faru?
Kin fi kowa sanin halin da ake ciki tsakanina da ƙawarki Yasmin, dan na san ba ta ɓoye miki komai a rayuwarta.
Banda yanzu Haris.
Da Allah ya za mu haɗu da ke yanzu?
Baka san dare yayi ba ne?
Na sani. Kawai dai ina cikin damuwa ne, kuma wallahi gobe ta yi min nisa.
Haris, ka yi haƙuri. Ka faɗi da abin da za ka faɗa waya, ina sauraron ka.
Ba maganar waya ba ce, dole sai mun yi face to face.
A gaskiya ba zan iya fitowa yanzu daga gidanmu ba, don ba zaman kaina nake yi ba.
Gobe dan Allah ina son haɗuwa da ke to da safe.
To, Allah ya kai mu goben lafiya.
Na gode.
Littafi wani sirrin soyayya ne, littafi wani sirrin rayuwa ne, littafi wani sirrin duniya ne, littafi menene a cikin littafi? Littafi wani sirrin tausayi ne, littafi wani sirrin damuwa ne, littafi wani sirri na maraici ne, littafi menene a cikin littafi? Wani littafin in an karanta shi sai an yi masa kuka, wani littafin kafin a ɗauko shi zuciya za ta yi shakka, wani littafin sirrin da ke ciki ya wuce ayyo ɗauka. Littafi, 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 littafi wani bayanin sarƙaƙiya ne, littafi wani bayanin ƙulla-ƙulla ne, littafi wani bayanin abin a kuka ne, littafi wani bayanin abin dariya ne, littafi Bayanin ko cuta ne littafi, wani bayanin ko zalunci ne littafi, wani bayanin ko makirci ne littafi. Wani damuwarsa menene a cikin littafi, wani ɗimuwarsa sai ya ɗauko littafi, wani jin daɗi nasa sai ya ɗauko littafi, wani in zai yau kuka sai ya ɗau littafi, wani in zai yau dariya sai ya ɗau littafi. Menene a cikin littafi?
Ina kwana.
An tashi lafiya, ya kike?
Lafiya lau. Ga abinci na kawo maka.
Eh, na gan shi, zan ci. Amma ina fatan ke kin ci naki ko?
Ina cikin damuwa.
Ki haƙuri, za ki saba a haka.
Da me?
Da abin da ke shirin faruwa.
Sai dai ka auri Ilham kenan.
Auren ta kaddara ne a gare to insha Allah kin ga ita za a aura ne.
Amma dai ka san wace ce Ilham ko?
Wace ce ita Ilham?
Ilham dai tana da wani saurayi, sunan shi Jabir.
Eh, na san shi.
To da ita da wannan Jabir ɗin dai suna yin tafiya. Su je su kama hotel, su daɗe a cikin hotel ɗin nan suna aikata abubuwa iri-iri marasa kyau. A ƙarshe dai in taƙaice maka, Ilham ta zubar da ciki ya fi so takwas a duniyar nan.
Na shiga aljanna da gudu. Yanzu ita Ilham nan haka take dama?
Kwarai.
La ilaha illallah. To amma kin gane? Wataƙila sanadin auren nata sai ta zo ta shiryu. Saboda shi ɗan mutum wai dan an ga yana aikata laifi, yana aikata munanan laifuka, ba zai yi a ce wai har iyakacin ƙarshen rayuwarsa wai a haka zai dawo mu cikin aikata laifukan nan ba. Kin fahimta? Wataƙila sanadiyar auren nata sai ki ga ta shiryu.
Da gaske fa nake maka, ba da wasa nake ba. Dan zan iya rantsuwa akan haka.
Yanzu ke kin ga alamun wasa a cikin idanuna dan Allah? Maganar da nake kin ga wasa dan Allah?
Ina jin ka Haris, ka kira ni ka zo ka tsaya ka yi shiru baka ce min komai ba.
Abin da nake so ki gane, ai ba magana tsayawa ba ce, mu samu guri mu zauna mu magana.
Haris kenan. Ai babu wani magana da ba za a iya yin ta tsaye ba.
Amma kina ganin yadda yanayin gurin yake, mu samu mu zauna din mu magana shine za mu samu mu a nutsi.
Yanzu Haris, ina gurin zama a nan gurin? Duk maganganun da zaka iya faɗa min zaka iya faɗa min a tsaye, ina jin ka.
Abokina, duka har gitse wallahi.
Hankali na a tashe ki.
Abin da nake so ka sani, rayuwar duniya tafiya ce mai matuƙar nisa kuma 'yar gajeriya. Kada ka bari wannan abin ya zo ya rikita ka ya baka matsala a rayuwa.
Ina son na gaya maka cewa duk nisan tafiyar rayuwa, to ni yanzu na zo tasha. Na kira ka ne da wannan safiyar domin mu tattauna ka kuma bani shawara.
Eh, amma ba yau muka saba shawara akan Ilham ba ai.
Wannan karan ina son ka bani shawara ne akan abin da nake so. Ka kuma gaya mu ta ya zana yi na mallaki Ilham.
Ina so in auri Yasmin nan da kwana 3.
Bata gaya maka cewa tana da aure ba ne?
Ta faɗa mu.
To ta yaya za ka auri matar da take da igiyar wani a kanta?
Ina so a datsa wacce igiyar ɗauratawa.
Wannan rashin adalci ne, Haris.
Abin da aka yi min na rashin mutunci a baya ba ku kalle shi a rashin adalci ba. Sai ni abin da nake magana yanzu.
Haris, Yasmin ta shafe rabin ƙuruciyanta tana jira ranar da za ta aure ka. Ta hana kanta soyayya da samari, ɗan minista da manyan mutane kamar haka, kawai saboda tana so ta aure ka.
Wannan shine ya nuna min cewa da ni ya kamata ta rayu.
Ai ta baka wannan dama, amma kai wasa da ita.
Yanzu dai mu ajiye duk wannan maganar mu dawo abin da ya tsaye da mu a nan gurin. Kina ji na?
Ina jin ka. Menene dalilin?
Ilham, ina so ki taimaka mu. Yasmin ta kashe aurenta, ni in aure ta.
Ban taɓa ganin irin rashin adalcin da kake shirin yi min ba a cikin gidan nan.
Rashin adalci kika ce?
Ƙwarai kuwa, ka ji da kyau Sultan, rashin adalci na ci. Haɓa da Allah. A ce ko kwana 3 ban yi a cikin gidanka ba, ka zo min da maganar aure, sannan maganar auren ma da ƙawata, aminiyata?
Akwai rashin adalcin da ya wuce a ce ranar daren amarcinki ki fita ba tare da izini na ba? Ko kina tunanin cewar na manta da wannan zurfin da kika aikata min ne?
Wannan shine dalilin ka?
Ba shi ba ne dalilin, amma shi ne sanadin da ya kawo dalilin yin auren.
Ban san ka ba Sultan, ban taɓa ganin ka ba, amma aka gabatar min da kai, kuma a haka na karɓe ka. Wannan bai zama dalilin da yasa za ka yi ƙara ka riƙe min mutunci na ba?
Ok, na fahimci ki. Na fahimci dalilin da yasa kike fita, kike dan duk waɗannan ƙananan ƙananan da kike man naki. Na fahimci dalilin da yasa kike fita da gidan aurenki. Wato kina da wani saurayi da baki ƙarasa business ɗinki da shi a bayan fage ba. Shi ne kike so ki ƙarasa sai ki fita?
In an buɗe littafin labari na ba shi
Ina son ka faɗa min ya za a yi na mallaki Ilham ta hanyar da ta dace, tunda ka ce bai kamata a ce na mallake ta ta hanyar da bai dace ba.
Amma ka san ba a yanke hukunci cikin fushi ko?
To ita Ilham ɗin cikin me ta yanke nata hukuncin? Na yadda da kai, shi yasa na kira ka.
Haka ne. Yanzu abin da nake so da kai, ka bani lambar Ilham in kira ta. In ji wannan matsalar taku akwai maslahar da za a iya samu ko a'a?
Babu, Nasir. Wannan magana zaɓi ɗaya ce kawai. Aure na da Ilham ya tabbata.
Kai kana magana aurenka da Ilham. Yanzu idan Ilham ta ce ba za ta aure ka ba, wanne mataki kake ganin za ka iya ɗauka?
Babu shi gaskiya, sai dai a duba.
To ta ya kake tunanin zan taimake ka?
Duk duniya babu wanda ya san Yasmin fiye da ki. Ta fi jin magana ki fiye da yadda take jin maganar mahaifiyarta. Abin da nake so da ke, ina so ki ba ta shawara. Idan ta ƙi, ki haɗa mata tugu.
Ka san wani abu, Haris? Ban taɓa ganin mutum mai ƙwarin gwiwa irin ka ba. Yadda kake ta bani umarni, kake ta so ka juya ni yadda ka san wata 'yarka ko wadda ka haifa.
A halin yanzu na san sirrinki, abin da ke faruwa tsakaninki da mijin Yasmin. Idan kika taimaka min na same ta, kin ga riba biyu kika samu. Na farko kin samu mijinta, na biyu kuma ni zan biya ki. Kin ga ga rawa kuma ga lada.
Ya aka yi ga san abin da ke faruwa tsakaninmu?
Kada ki damu da wannan, musamman mutum kamar ni wanda nake da alaƙa mai ƙwari tsakanina da ƙawayenku. Ke da ƙawarki a yanzu kuna rigima akan mijinta. Yana son ki, ki ma kina son sa. Right?
Haka ne.
Zan baki nan da awa 24 ki yi tunani. Amma kafin nan ina so ki bani adireshin gidanta.
Wata rana an yi dariya shi kenan, wata rana an yi kokawa.
Sultan. Yanzu da wannan mugun kalaman kake jefa na? Wannan shine dalilin da yasa za ka yi min rashin adalci a cikin gidan nan?
To faɗa mini, in ba wannan magana ba, menene dalilin da yasa zaki fita daga gidan amarcin ki ranar farko ba tare da na sani ba?
To ai wacce kake so ka fi ƙauna ta gaya maka dalili. Wacce tafi matarka ta sunna muhimmanci a wurinka.
Shi muhimmanci da mutunci mutum da yake siyawa kanshi da shi. Haka zalika saɓanin haka kuma haka. Kin gane? Amma kar ki kuskure ki ƙara magana kan aure na. Na dai gaya miki. Kin fahimce ni? Abincin ki gashi nan, in kin ga dama ki ɗauki, in kin ga dama ki cinye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Littafi wani sirri ne a cikinsa littafi.
Idan har na ce na sallama soyayyar Ilham kawai don ta ce a'a, ji nake kamar na sallamar da wani abu ne da yake jikina.
Ilham ai ba mallakin ka bace, Jabir.
Mallaki na ce. Babu wanda ya dace mallaki Ilham in ba ni ba.
Wannan tunanin nake so ka cire a ranka. Saboda hakan ne zai sa komai ya zo mana da sauƙi.
To yanzu me kake so a yi?
Abin da nake so shine, kamar yadda na gaya ma da farko, ka bani lambar Ilham. In kira ta in yi magana da ita a madadinka.
Okay Nasir, be quick please.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum. Aha.
Yaya dai?
Ya naga gidan nan a share kalkal.
Ya ba za ki gan shi a share ba? Ni nake sharewa.
Kai da kanka?
Kwarai da gaske.
To, Allah ya sa dai ba ita bace take zuwa ta shara ta gyara gidan nan, don wannan gyaran gidan ya fi ƙarfin a ce namiji ne ya yi shi.
Ban gane ba, wace ce kenan?
Ka fi kowa sanin wanda nake nufi ai.
Zato dai zunubi ko da ya zama gaskiya.
To ai ni ba zato na yi ba. Ni ganau ce ba jiyo bace, ko ka manta?
Ki dai dan Allah dan Annabi ki ringa ayyana alheri a ranki a kowane lokaci.
Yanzu zai zauna mai magana da kai.
Ina jinki.
Baffa.
Ina sauraron ki.
Ina so ka yi kansilin aurenka kai da Zinaru. Ma'ana, ina so a fasa aurenka kai da Zinaru.
What?
Assalamu alaikum. Eh? Ina yar uwar taki?
Ta fita siyo waina.
Wani irin abu ne wannan, ba a sai waina tun da sassafe ba sai da rana ta taki?
To haka dai ta ce.
Ina baba taku?
Ta kewaye.
A'a, ana.
Wai ana gaya min Ilham ta tafi siyan waina tun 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 fa. Kin san fa haka take karerai ta fita ta tafi inda ta ga dama.
Ke, ai ta daɗe da fita. Wai yanzu bata da ba?
To ni dai tun ta ce min ta je siyan wainan ko bata, ni ma ban ganta.
Ni fa na san irin take-taken yarinyar nan fa, babu wani siyan waina, akwai inda ta je.
Zinaru, ina wayarki?
Tana ɗaki.
Ɗauki kira wuta.
To.
Abin da ta ce miki ki gaya mun.
To.
Hello? Zinaru.
Wai kina ina ne? Har yanzu ba a baki wainan ba ne?
Kaskon da yake kan wuta yanzu shi za a sallame ni da shi.
To ni dai kawai babu ruwa na, ki sauri gida saboda ga abba nan ya zo ya fara magana.
Ok, shikenan, ga nan zuwa.
Ni dai na gaya miki sai ki sauri ki dawo.
Ta yi ta dawo.
Yau Umma ta ce ga ta nan kusa da gida.
Ba na son yawan fitar. Ta bari komai ya lafa tukunna.
To.
Littafi wani sirrin kimiyya ne. Littafi wani sirrin soyayya ne. Littafi wani sirrin rayuwa ne. Littafi wani sirrin duniya ne. Littafi menene a cikin littafi? Littafi wani sirrin tausayi ne. Littafi wani sirrin damuwa ne.
Babana, dan Allah kai sauri kaji. Ina sauri ne.
080 60 91 91.
Na saka. 60 na saka. Na saka.
Sata hankali ji.
Waye kuma wannan?
Hello?
Barkanki da safiya.
Waye?
A sunana Nasir, abokin Jabir.
Wani Jabir ɗin?
Jabir saurayinki mana.
Ina jin ka.
Lokaci nake so ki bani da Allah, ina so mu yi magana da ke ne.
Ina jin ka.
Eh, gaskiya zan so a ce mun haɗu da ke fuska ta fuska inda kina da hali.
Ka zo gidanmu yanzu sai mu magana.
To shikenan. Na gode.
Yawwa.
In an buɗe littafin labari na ba shi ƙarewa. In zana buɗe littafi, in zana dinga lissafi, in soyayya tana da dafi, ba ni ne na saƙo ba.
Ka ji abin da ta ce, Jabir?
Na ji.
Don haka zan je mu yi magana da ita.
Eh, mu je na kai ka mana.
Ba sai ka kai ni ba, buƙata haka.
Shikenan.
Zan je kuma insha Allah duk yadda muka yi da ita zaka ji.
Insha Allah.
Duk yadda muka yi da ita insha Allah sai mu yi magana da kai, zan kira ka.
To ba ne.
Ba damuwa abokina, sai mun yi magana.
Labari in an fara dubawa, in littafin ciki wani saƙo ne mai wuyar a ganewa.
Ina wahala sai ka ce ina neman gwamna. Ya.
Murja, ni kwan tambaye ki ma. Dan Allah me yasa duk wani abu da kike so ina san shi, amma na lura duk wani abu da nake so ba kya san shi. Me yasa haka?
To ai kai mafi duk abin da ka ɗauko ka ɗaga shi kace kana so babu alheri a cikin shi.
Okay, to kina har da ke a ciki, tunda kin dai san ina son ki.
A'a, babba, kar ka sake ka fake da wannan zancen. An ban da abinka menene abin so a tattare da wannan yarinyar dan Allah dan Annabi?
Kin ga abin da nake so da ke, da Allah mu tattauna abin da ke tsakanin ni da ke, ki ajiye waccan magana a gefe.
Ai ko wannan yarinyar ba ta da alkhairi a cikin rayuwarmu. Kaga, wallahi tallahi ba zan taɓa ɗaga maka ƙafa ko kuma ma ci gaba da wasu sabgogi a cikin gidan nan ba sai ka tabbatar min da cewa ka rabu da yarinyar nan har abada.
Look, Murja, kada fa ki manta, duk abin da kike so na baki, duk wani nauyi naki na sauke. Don haka ina tunanin baki da hurumi akan wannan. Ra'ayina ne ƙara aure, ra'ayina ne janye aure.
Kan babban bala'in nan in an isa Allah ya tsine min albarka, wallahi sai ka rabu da yarinyar nan. Ba yanda za a yi in zauna da ita a matsayin kishiya.
A ba mu ci a ga aiki, a hana muku a ga ganda. Gandareriya gandan dan dan dan. Wallahi a ba mu ci a ga aiki, in ba ka ba kuma aka hana mu, wallahi tallahi za a ga ha'inci iri iri. Har yanzu mutum ba kai ka ce ne ka ce na zuba kuskura. Hajejiya da ke ji har yanzu a ce mun zuwa na zo ka karɓi abinci. Ina bakin gate ina ana ta abu ɗaya. Waye? Wannan bugun fa yayi yawa. Waye ne? Ya?
Ni ne, ni ne.
Amma fa kamar na so in ɗago murya ko?
Ƙwarai kuwa.
A ranka daɗe. Baka zuwa.
Ya kake?
Baka zuwa, alhamdulillah ranka daɗe.
Ya gajiya?
Wallahi alhamdulillah, wallahi ranka daɗe. To Ai to aikin dai gashi nan ana yin daɗe kuma sai dai ba wani mawalati dai.
Ya aikin?
Lafiya dai amma ba ayyan ba hayyan ba.
A'a ba.
Allah ranka daɗe. Wallahi ranka daɗe ai ban karya ba ai.
Baka karya ba?
Wallahi ranka daɗe ai watan ne yayi nisa.
Wata yayi, eh, wata yayi nisa gaskiya, amma a ciki ai ya kamata a ce sun baka breakfast ko?
Wallahi ranka daɗe har yanzu dai ba sai manta tura ba.
Ba mamaki ba su tashi ba.
Gaskiya dai kaɗan da aikin sa ai.
Ai tun da ka faɗa ba za a barka haka ba, za a ɗan rage ma wani abu. Ya so ka je ko wajen mai shayi ne ko?
A'a. Wannan Ranka daɗe wannan haɗin kauri kai mun ai.
A kar ka damu, ba komai ai.
La ila. Wannan ake kaga sai in samu. A a a.
Fito lafiya. Kai. Bari ma in wannan kan ma shiga cin albashi ne. Shi wannan daban ne zan zo.
Waye?
Ni ne. Assalamu alaikum.
Salam.
Ya gida?
Lafiya lau.
Fatan dai kuna lafiya.
Lafiya lau. Zan kira maka shi ne?
A'a, ba gurin shi na zo ba, gurin ki na zo.
Ni?
Ƙwarai kuwa. Za mu iya zama?
To, bismillah.
Yawwa. Kin ga fa ki ya kamata ki taimaka min mu gyara al'amuran yaran nan.
A shirye nake malam, da biyayya ga duk wani hukunci da ka yanke a kanmu.
To, hukunci na dai ɗaya ne kuma ba zai taɓa canzawa ba.
Kamar wanne kenan?
Ilham za ta auri Jabir.
Malam, Ilham ai yarka ce, kuma kai kaɗai ne kake da iko da hukuncin aurar da ita ga dukkanin wanda ka so.
Gaskiya na gode, na gode, wannan zance haka yake.
Kuma malam, ya maganar Zinaru da wanda ya ce yana son ta da aure?
Maganar Zinaru da wanda ya ce yana son ta dole sai na ƙara bincike game da shi.
Hakan yana da kyau. Allah ya sa haka shine mafi alkhairi a gare mu gaba ɗaya.
Amin, amin. Amma har yanzu Ilham ɗin bata dawo ba ne?
Kuma ta daɗe fa.
Ni fa ina tunanin ba wainan nan ta tafi siyowa ba.
Zana buɗe littafi, zana dinga lissafi, soyayya tana da dafi, ba ni ne na saƙo ba.
Hello?
Gana a bayanka.
Okay. Sannu da zuwa.
Yawwa sannu.
Ilham, ya gajiya?
Alhamdulillah.
Ya gida?
Lafiya lau.
Masha Allah.
Ina fata za ka fata saƙonka a gurguje.
Eh to aikin san tatsuniyar gizo ba ta wuce ƙoƙi. Magana ce daman na zo da ita akan Jabir.
Me ya aiko ka da shi?
Ba aiko ne ba. Ni ne dai na aiko kaina kuma na ga ya kamata a ce na zo mun yi magana da ke a kansa.
Saboda?
Eh, saboda in ji me ya faru tsakaninki da shi.
Na daina son shi ne. A yanzu wani nake da burin aure ba shi ba. Wannan gaskiyar ne na zaɓi na faɗa mishi. Kada in mishi ƙarya kamar yadda sauran 'yan mata suke yi ma samari ƙarya, wanda sai an zo an ɗaura aure tukunna zai zo ya ji labari.
To, haka ne gaskiya, kuma ke ma kina da gaskiya. Amma idan ba za ki damu ba, ina da wasu tambayoyi guda uku da ya kamata a ce na miki.
To, Allah ya sa ina da amsar tambayoyinka.
Ke kaɗai ce ko ke da amsar tambayoyin nan nawa?
Ina jin ka.
Da na san cewa kina son Jabir, kuma ke ce kika zaɓi ki aure shi. Amma me yasa kika canza ra'ayi? Sannan na biyu, shi wannan da yake cewa za ki aura, daman can kuna tare da shi ne ko kuwa daga bayan nan kuka haɗu da shi? Sannan na uku, kina ganin akwai wata hanya da za a iya bi domin a gyara alaƙar ke da Jabir? So da sai ku yi auren ku kamar yadda aka tsara tun farko?
Littafi na rayuwa, oh, yana da wuyar duba, yana da wuyar a bari.
Duk wani abu da ya faru, mai kyau ko mara kyau, daga Allah ne. Ina so mu yi magana da ke akan aurenki da Sultan da kuma shigowar Ilham cikin rayuwarsa.
Ina jin ka, Kamala.
Sultan yana son ki, sannan kuma a shirye yake ya samar miki da farin ciki na har abada.
Haka ake samar da farin cikin?
Wannan abin da ya faru Allah ne ya kawo.
Sultan ne ya kawo.
Sultan ba shi da ikon gudanar da rayuwarsa. Amma da Allah ya tashi kawo miki shi, sai ya kawo shi a matsayin mijinki. Kin ga babu yanda zaki. Haka zalika Sultan bai san Ilham ba, bai taɓa kawo ta kuma cikin rayuwarsa ba. Saboda haka ya kamata a ce kin fahimce mu.
Kamala, ni dai na shigo cikin rayuwar Sultan. Amma Ilham bata shigo cikin rayuwarsa ba, kuma ba za ta taɓa shigowa cikin rayuwarsa ba.
Ina so in ja hankalinki.
Kamala, turo ka yayi ko kuma kai ka aiko kanka?
Duka biyu.
To ka tashi ka fita ka bar min gidana.
Kada ki haka.
Ka tashi ka fita ka bar min gidana na ce.
Ki tsaya ki saurare ni.
Gidanki ko kuma gidana? Eh? Na ce wace ce ke? Ke kin isa kalle shi kice fitar miki da gidanki?
A'a Sultan.
Shiru da Allah.
Wannan tambayan naka ne ko na Jabir ne?
Eh to ai ina tsaye a gaban ki a madadin Jabir ne.
To shikenan, zan baka ansa.
Ai ko na gode.
Tabbas da ina son Jabir, kuma na yarda zan aure shi. Amma kuma yanzu na canza ra'ayi. Saboda ni mace ce mai ‘yanci, ba baiwa ba. Tambaya ta biyu, mutumin da ya canza min ra'ayi akan Jabir. Ban fi sati ɗaya da saninsa ba, amma a gaskiya yanzu zuciyana ta karkata a zuwa gare shi. Na ƙarshe, ka yi haƙuri. Ba na tunanin akwai wata ƙofa yanzu ta sulhu da ta rage wanda za ta iya canza min ra'ayina akan Jabir.
Tsarki ya tabbata ga Allah mai yadda ya so a san da ya so. Lalle Ilham, wannan hukuncin naki mai ƙarfi ne ko mai tsauri akan Jabir.
Na sani, amma kuma ka yi ƙoƙarin fahimtar da shi.
Wato Ilham, wannan ba abu ne mai sauƙi kamar yadda ke tunani ba. Zan so a ce ki tunani, ki ba da lokaci domin sanin wanda shi yanzu kika ce kina so ɗin ciki da bai. Don ki gane cewa shin ya ma fi Jabir ɗin da kika bari kin koma kansa ne.
Ba na buƙatar dogon lokaci don yin bincike. Na riga na gani kuma na zaɓa. Sai an jima.
Ke, waye wannan? Waye kai?
Wace ce ke? Eh?
A'a Sultan, ka tafi ka bar wajen nan, ka banni in ƙarasa abin da na zo yi, wannan ba maganar ka bace.
Kamala, kore ka fa take da gidan nan. Wace ce ita?
Matarka ce.
Kafin in santa wa na sani, kai na fara sani.
To and so what? Ka tafi ka bar mu mu ci gaba da maganar mu. Wannan ba maganar ka bace, kai mana shiru.
Kan za ki buɗe baki cewa wani wai fita ban miki gida?
It's okay. Ah, Yasmin, ki haƙuri dan Allah, ki zauna mu yi maganar nan.
Kamala, ai magana tsakanina da kai kuma ya riga ya ƙare. Ba ya ce in tashi in bar masa gida ba? Kuma na ga gidan nan ba aljanna ba ne.
Yasmin, Yasmin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai waye?
Eh baba, ni sunana Nasir, abokin saurayin ta Jabir.
Jabir. Jabir wanda ya kawo kuɗin auren?
Eh, ƙwarai kuwa shi baba.
To hakan yayi, babu matsala. Amma kuma shi Jabir ɗin yana ina?
A da yake bai tashi a kasuwa bane ai. Yana kasuwa.
To yayi kyau. Idan ka je ka faɗa wa shi Jabir ɗin ya zauna cikin shiri.
To.
Don wannan satin da muke ciki za a ɗaura aurensa da Ilham.
To masha Allah baba, insha Allah zan ko sanar da shi.
To shi
Insha Allah muna godiya sosai. Allah saka da alkhairi.
Masha Allah.
Muna godiya.
Ke kuma in kun gama sai ki je, suna son ganin ki a ciki.
To baba, zan koma ne.
To shikenan.
Sai an jima.
Yawwa, idan ka je ka gaishe shi.
Eh, zai je insha
Kuma ka ba shi haƙuri bisa abin da ya faru.
A ba komai insha Allah.
Yawwa.
Zai je insha Allah.
Kamar in bari sai in kasa dainawa. In an buɗe littafin labari na ba shi ƙarewa.
Na ce wace ce ke? Ke kin isa kalle shi ce fita miki da gidanki?
Ka tafi ka bar wajen nan, ka bar ni in ƙarasa abin da na zo yi, wannan ba maganar ka ba.
Kamala, kore ka fa take da gidan nan. Wace ce ita?
Matarka ce.
Kafin in santa wa na sani, kai na fara sani.
Littafi wani sirrin kimiyya ne, littafi wani sirrin soyayya ne, littafi wani sirrin rayuwa ne, littafi wani sirrin duniya ne, littafi menene a cikin littafi? Littafi wani sirrin tausayi ne, littafi wani sirrin damuwa ne, littafi wani sirri na maraici ne, littafi menene a cikin littafi? Wani littafin in an karanta shi sai an yi masa kuka, wani littafin kafin a ɗauko shi zuciya za ta yi shakka, wani littafin sirrin da ke ciki ya wuce ayyo ɗauka. Littafi, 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 littafi wani bayanin sarƙaƙiya ne, littafi wani bayanin ƙulla-ƙulla ne, littafi wani bayanin abin a kuka ne, littafi wani bayanin abin dariya ne, littafi wani bayanin ko cuta ne, littafi wani bayanin ko zalunci ne, littafi wani bayanin ko makirci ne, littafi. Wani damuwarsa menene a cikin littafi? Wani ɗimuwarsa sai ya ɗauko ta, wani jin daɗi nasa sai ya